Ausini, kamin wasiya. Sai Annabi ya ce masa, to, la tasubbanna ahadan. Wasiyar da zan maka, duk duniya kar ka zagi wani mutum. Wannan ita ce wasiyar da Annabi. Ka duba fa a mahallin da ake. Ya tambayi Annabi, yi mun wasiya. Sai Annabi ya ce, wasiyar da zan maka, kar ka zagi kowa. Yanzu kai me yasa kake zagin mutane? Ba za ka yi magana ba? Tambayar ka ake, mai yasa kake zagin mutane ba su maka komai ba? Mai yasa? Yanzu ka saba ma Annabi ko baka saba masa ba? Ka saba ma Annabi, kuma ka saba ma Alkur'ani, kuma a matsayinka na masallaci wanda bai kamata ka saba ma Allah ba, bai kamata ka saba ma Alkur'ani ba, bai kamata ka saba wa manzon Allah ba. Wannan Bayahudan da suka zo suka ce ma Annabi assamu, kalma ce ta zagi. Annabi bai ce musu komai ba, saboda ya ce kar a zagi kowa, kuma baya zagi. Shi yasa ana ce ma lam yakunin nabiyyu fahishan, Annabi bai taba zama yana maganar alfasha, don zagi alfasha ne. Annabi baya yin wannan. Amma gashi sun zo sun yi zagi akan Annabi. Matar shi kuma Aisha tana zaune kusa da Annabi, ta san zagi aka yi ma Annabi. Faƙalat Aisha, sai ta karɓi maganar, sai ta ce, wanda ya faɗi wannan magana, sai Annabi, sai ta ce masa, alaikum, zagin da kuka yi ya koma kanku, banda wannan kuma wa la'anakumullah, Allah ya tsine muku, Allah ya la'ance ku, wa ghadiba Allahu alaikum, kuma Allah ya fushi a kanku. Ƙala, sai Annabi ya ce, mahlan ya Aisha, saurara Aisha, ba da waɗannan kalmomin muke magana ba. Yanzu nan take zai hana ta ko? Nan take sai hana ta, ce, mahalan ya Aisha, ki ɗauki al'amarin da sauƙi, ɗauka da sauƙi, ba haka muke magana. Ya ce mata, alaiki bin rafiq, na umurce ki da ki rinka sauƙi. Ka ji fa, matar shi ce fa malam, kuma ka ji abin da aka yi masa, shi fa zagin sa aka yi, amma saboda ta fusata sai ta mayar da kalmomi masu zafi, sai ce mata, dakata. Yanzu kai mabiyanka ne suke zagin mutane, ba haka ba ne? Ko kana malami ko kana ɗan siyasa, shikenan sai mabiyanka su ta zagin wani mutum, kana barin su kuma. Shi yasa nan muka ce wani yayi rubutu ya ta zagin mu, nace kar wani ya kuskura ya rama mun zagi. In kaga zaka iya, ka taya shi ku zage ni. In ba za ka iya ba, to ka ƙyale shi ya ta yi. In kaga za ka iya taya shi ku zage ni, to wannan kuma ka yi ma kanka. Amma in kaga ba za ka iya ba, to ka rabu da shi, ko kuma ka gaya masa kalma mai sauƙi. Amma ka fito kana zagi wai saboda an taɓa wani naka ko malaminka ko wani ba, wannan ba naka ba. Yanzu gashi an taɓa Annabi, ƙarewar dangantaka, mijinta aka taɓa, kuma ga abin da ta yi, amma Annabi ya ce, mahalan ya Aisha, saurara. An dai gane ko? Ausini, kamin wasiya. Sai Annabi ya ce masa, to, la tasubbanna ahadan. Wasiyar da zan maka, duk duniya kar ka zagi wani mutum. Wannan ita ce wasiyar da Annabi. Ka duba fa a mahallin da ake. Ya tambayi Annabi, yi mun wasiya. Sai Annabi ya ce, wasiyar da zan maka, kar ka zagi kowa. Yanzu kai me yasa kake zagin mutane? Ba za ka yi magana ba? Tambayar ka ake, mai yasa kake zagin mutane ba su maka komai ba? Mai yasa? Yanzu ka saba ma Annabi ko baka saba masa ba? Ka saba ma Annabi, kuma ka saba ma Alkur'ani, kuma a matsayinka na masallaci wanda bai kamata ka saba ma Allah ba, bai kamata ka saba ma Alkur'ani ba, bai kamata ka saba wa manzon Allah ba. Wannan Bayahudan da suka zo suka ce ma Annabi assamu, kalma ce ta zagi. Annabi bai ce musu komai ba, saboda ya ce kar a zagi kowa, kuma baya zagi. Shi yasa ana ce ma lam yakunin nabiyyu fahishan, Annabi bai taba zama yana maganar alfasha, don zagi alfasha ne. Annabi baya yin wannan. Amma gashi sun zo sun yi zagi akan Annabi.
Matar shi kuma Aisha tana zaune kusa da Annabi, ta san zagi aka yi ma Annabi. Faƙalat Aisha, sai ta karɓi maganar, sai ta ce, wanda ya faɗi wannan magana, sai annabi, sai ta ce masa, alaikum, zagin da kuka yi ya koma kanku, banda wannan kuma wa la'anakumullah, Allah ya tsine muku, Allah ya la'ance ku, wa ghadiba Allahu alaikum, kuma Allah ya fushi a kanku. Ƙala, sai Annabi ya ce, mahlan ya Aisha, saurara Aisha, ba da waɗannan kalmomin muke magana ba. Yanzu nan take zai hana ta ko? Nan take sai hana ta, ce, mahalan ya Aisha, ki ɗauki al'amarin da sauƙi, ɗauka da sauƙi, ba haka muke magana. Ya ce mata, alaiki bin rafiq, na umurce ki da ki rinka sauƙi. Ka ji ba, matar shi ce fa malam, kuma ka ji abin da aka yi masa, shi ba zagin sa aka yi, amma saboda ta fusata sai ta mayar da kalmomi masu zafi, sai ce mata, dakata. Yanzu kai mabiyanka ne suke zagin mutane, ba haka ba ne? Ko kana malami ko kana ɗan siyasa, shikenan sai mabiyanka su ta zagin wani mutum, kana barin su kuma. Shi yasa nan muka ce wani yayi rubutu ya ta zagin mu, nace kar wani ya kuskura ya rama mun zagi. In kaga za ka iya, ka taya shi ku zage ni. In ba za ka iya ba, to ka ƙyale shi ya ta yi. In kaga za ka iya taya shi ku zage ni, to wannan kuma ka yi ma kanka. Amma in kaga ba za ka iya ba, to ka rabu da shi, ko kuma ka gaya masa kalma mai sauƙi. Amma ka fito kana zagi wai saboda an taɓa wani naka ko malaminka ko wani ba, wannan ba naka ba. Yanzu gashi an taɓa Annabi, ƙarewar dangantaka, mijinta aka taɓa, kuma ga abin da ta yi, amma Annabi ya ce, mahalan ya Aisha, saurara. An dai gane ko? Ausini, kamin wasiya. Sai Annabi ya ce masa, to la tasubbanna ahadan, wasiyar da zan maka, duk duniya kar ka zagi wani mutum. Wannan ita ce wasiyar da Annabi. Ka duba fa a mahallin da ake, ya tambayi Annabi, yi mun wasiya. Sai Annabi ya ce, wasiyar da zan maka, kar ka zagi kowa. Yanzu kai me yasa kake zagin mutane? Ba za ka yi magana ba? Tambayar ka ake, mai yasa kake zagin mutane ba su maka komai ba? Mai yasa? Yanzu ka saba ma Annabi ko baka saba masa ba? Ka saba ma Annabi, kuma ka saba ma Alkur'ani, kuma a matsayinka na masallaci wanda bai kamata ka saba ma Allah ba, bai kamata ka saba ma Alkur'ani ba, bai kamata ka saba wa manzon Allah ba. Wannan Bayahudan da suka zo suka ce ma Annabi assamu, kalma ce ta zagi. Annabi bai ce musu komai ba, saboda ya ce kar a zagi kowa, kuma baya zagi. Shi yasa ana ce ma lam yakunin nabiyyu fahishan, Annabi bai taba zama yana maganar alfasha, don zagi alfasha ne. Annabi baya yin wannan. Amma gashi sun zo sun yi zagi akan Annabi. Matar shi kuma Aisha tana zaune kusa da Annabi, ta san zagi aka yi ma Annabi. Faƙalat Aisha, sai ta karɓi maganar, sai ta ce, wanda ya faɗi wannan magana, sai annabi, sai ta ce masa, alaikum, zagin da kuka yi ya koma kanku, banda wannan kuma wa la'anakumullah, Allah ya tsine muku, Allah ya la'ance ku, wa ghadiba Allahu alaikum, kuma Allah ya fushi a kanku. Ƙala, sai Annabi ya ce, mahlan ya Aisha, saurara Aisha, ba da waɗannan kalmomin muke magana ba. Yanzu nan take zai hana ta ko? Nan take sai hana ta, ce, mahalan ya Aisha, ki ɗauki al'amarin da sauƙi, ɗauka da sauƙi, ba haka muke magana. Ya ce mata, alaiki bin rafiq, na umurce ki da ki rinka sauƙi. Ka ji ba, matar shi ce fa malam, kuma ka ji abin da aka yi masa, shi ba zagin sa aka yi, amma saboda ta fusata sai ta mayar da kalmomi masu zafi, sai ce mata, dakata. Yanzu kai mabiyanka ne suke zagin mutane, ba haka ba ne? Ko kana malami ko kana ɗan siyasa, shikenan sai mabiyanka su ta zagin wani mutum, kana barin su kuma. Shi yasa nan muka ce wani yayi rubutu ya ta zagin mu, nace kar wani ya kuskura Ya rama mun zagi. In kaga za ka iya, ka taya shi ku zage ni. In ba za ka iya ba, to ka ƙyale shi ya ta yi. In kaga za ka iya taya shi ku zage ni, to wannan kuma ka yi ma kanka. Amma in kaga ba za ka iya ba, to ka rabu da shi, ko kuma ka gaya masa kalma mai sauƙi. Amma ka fito kana zagi wai saboda an taɓa wani naka ko malaminka ko wani ba, wannan ba naka ba. Yanzu gashi an taɓa Annabi, ƙarewar dangantaka, mijinta aka taɓa, kuma ga abin da ta yi, amma Annabi ya ce: "Mahalan ya Aisha, saurara." An dai gane ko?